Kotun dai ta sanya yau Juma'a 23 ga watan Yulin shekarar da muke ciki domin da ya fara karɓar shaidu na keke da keke a dangane da ƙarar da masu ƙara na farko, wato jam'iyyar APC, suka yi a kotun, a inda suke ƙalubalantar nasarar gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf. To sai dai a lokacin da aka shiga kotun a yau, an shafe kusan awanni 7 lauyoyin jam'iyyar ta APC na ci gaba da gabatar da takardu, duk kuwa da cewa ƙa'idar tasu tun a waccan rana ta riga ta ƙare. Bayan dai an dawo daga masallaci an kuma ɗora daga inda aka tsaya, wanda a ƙarshe dai sun gabatarwa da kotu mutum guda a cikin shaidun da suka ce sun tanade su mutum 400 da ɗoriya domin dai ƙalubalantar nasarar ta gwamnan Kano. Karfe 5:30 aka kammala zaman na yau Juma'a. To sai dai Barista Abdul Fage da ke zaman lauyan jam'iyyar ta APC ya bayyana cewa sun tanadi duk irin hujjar da ya kamata a ce sun tanada domin dai tabbatarwa da kotun cewa jam'iyyar tasu ta APC ita ce ta lashe zaɓen gwamnan na Kano.
Ok, kamar da yadda ka gani, tun safe mun gabatar da takardu da ya kamata a ce an karasa gabatarwa na akwatuna na ƙananan hukumomi da yawa da mazaɓu da yawa, wato Form EC8A da Form EC8B na mazaɓu kenan, bayan na akwatuna da aka gabatar EC8. Bayan an gama duka gabatar da wannan, aka dawo kuma aka fara sauraron shaidu, wanda shaida ɗaya ya ba da shaida, kuma an ɗaga zuwa gobe domin a ci gaba da sauraron shaidu.
Saurari shaida ɗaya yau.
Na.
Gobe guda nawa kuke sa ran kawo?
To ya danganta, kaga gaba ɗaya a yau ma kamata a ce an saurari shaidu da yawa. Kasancewar mun nemi a kawo rijista, sannan mu kawo mashin da kotu ta ba da oda cewa a kawo wannan BVAS mashin ɗin, sannan da voters register, wanda har yanzu shine abin da muka gaya kotu da safe cewa har yanzu INEC bata bamu ba. Har kotu ta yi musu gargaɗi cewa lallai lallai su sadar da mu da wannan rijistar tasu. Bayan rijista kuma da mashin da kotu ta ba da oda cewa lallai a kawo wannan BVAS mashin ɗin, saboda wasu da rijistar da BVAS mashin ɗin, wasu shaidun sai musu tambaya akan ita rijistar, tun da dama rijista ce ta kowane akwati. To bayan da za a yi kuma ka kawo ta witness bai zo ba, ko kuma ka kawo witness ba wannan takardun. To yanzu dai kotu ta ba su umarnin lallai su kawo. A ta gaya musu lallai INEC suka ce wai INEC Abuja, sai kotu ta gaya musu INEC ƙwaya ɗaya ce, duk kuna kotu kun ji, saboda haka lallai su ba mu wannan shine.
To sai dai a cewarsa lauyan gwamnan Kano kuma lauyan jam'iyyar ta APC, Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzurci, ya bayyana cewa har ya zuwa yanzu dai masu ƙara suna da ƙayyadajjen lokacin da za su tabbatarwa da kotu abin da suke da'awa.
To alhamdulillah, ka san yau ne aka sa domin a fara gabatar da shaidu na su masu ƙara. To kuma alhamdulillah, mun gode Allah, kamar yadda muke ta faɗa cewa wannan case ɗin nasu shirme ne, ɓata lokaci ne. Gashi su ma da kansu sun fara gani, shaidan ya zo da suka kawo wanda suka fara gabatarwa. Ka gani yadda ya ringa faɗa akan cewa bai ma san me ake ba, tunda yana ma faɗan bai san ma lauyan da ya zo ya ce masa ya sa hannu ba. Ya faɗa cewa takaddun ma da ake magana a kai ba an sa ya thumbprinting, an sa kuma ya sa hannu, ya ce ba nasa ba ne. Duk ka gani. Saboda haka duk in Allah ya daga lokaci, kamar yadda muke faɗa, lokaci kawai muke jira, lokaci zai nuna cewa ba su da wata ƙara, petition ɗin wasa ne. Kamar yadda muke faɗa, lokaci zai nuna in Allah ya yarda. Kamar yadda muke faɗa, shi sa mu ba ma da damuwa. Sun fita social media suna ta maganganun yau za a yi hukunci, lokacin ya zo ba a yi ba, gobe za a yi ba, za a rantsa ba. Duk kaga maganganu ne. Mun faɗa cewa tendering document ɗin da ake yi wannan ba karɓar document ɗin aka yi ba, a'a, mun yadda ne cewa don kotu ta samu lokacin da za ta gama case ɗinta, maimakon a ce mun ta objection, a karɓe su tentatively. Kuma kotu ta karɓi dukkan takardun tentatively, ma'ana ta karɓe su subject da mun zo mu yi sukar da zamu. To amma kaga fita suke suna faɗa wa mabiyansu cewa an karɓi takardu, an karɓi shaidu. Amma yanzu kaga daga yau su kansu sun fara ganewa, tunda da kansu suka nemi kotun ta yadda da cewa kamar an gabatar da su a gaban kotun, kotun ta ce bata yadda ba.
Kusan sun yi kamar Roƙo ga kotu cewa ta sa INEC ta dai ba su wannan BVAS ɗin domin za ta taimaka wajen tabbatar da shaidun da za su gabata.
To, wannan su ta shafa. In ma menene, duk wani takarda da za su karɓa, mu a shirye muke kamar yadda muke faɗa. In za su kawo garin nan ko duka takaddun zaɓen INEC din da aka yi na duk Najeriya su kawo shi, ina gaya maka za mu tabbatar da cewa Abba Kabir Yusuf shine ya ci zaɓe. Muna jiran su. Ba mu da wani damuwa. Duk abin da za su karɓo su karɓo, za ku gani a gaban ku za mu yi amfani da takaddun kuma za su tabbatar da wanda ya ci zaɓen. Ba wani dabo a ciki. Mutumin da yana gwamnati ya faɗi zaɓe, ya zo ya ce an masa zaɓe madugu ko waye, wato magana ce wacce mai kamata ma masu hankali su bi ta ba. To amma ka san harka ce ta siyasa, dole a su bi yadda za su yi domin su riƙe makiyansu, mabiyansu. Shine abin da yake faruwa.
A gobe Asabar ne dai 24 ga wata za a ɗora da sauraron ƙarar.